Face kuce fa da rikici zazzafa ya ɓalle tsakanin mutanen ƙasar Saudi Arabia da kuma magoya bayan Ibrahim Traore. Tun bayan da labarin da ke cewa ƙasar Saudi Arabia na shirin gina masallatai 200 a ƙasar Burkina Faso. Labarin ya ce Ibrahim Traore ya ce fa shi baya son masallatai, ya fi son a gina musu makarantu da kuma masana'antu a ƙasar Burkina Faso. Na farko dai mutanen ƙasar Saudi Arabia fa sun ƙaryata wannan labarin. A inda na farko suka ce fa akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Saudi Arabia. Domin nan a sama kai tsaye tallafi ne daga King Salman fa aka cire $1.7 million domin a tallafa ilimi a ƙasar Burkina Faso. Mutanen ƙasar Saudi Arabia suka ce fa wannan labarin fa ya fito ne fa daga makiya addinin Musulunci. Sun fito da labarin suna yaɗa shi ne domin su nuna mutanen Afirka kamar cewa fa addinin Musulunci shine matsala Afirka. Domin suna so su nuna kamar cewa addinin Musulunci shine matsala Afirka, to kuma Ibrahim Traore ya gane matsala Afirka, ya hana a cigaba da yaɗa matsala Afirka. Na ɗaya ɓangaren kuma su kansu ministry ɗin Burkina Faso, kamar su gani fa, sun ƙaryata labarin. Tun 2023 aka fara yaɗa shi. Su gani 25 ga watan Oktoba 2023 aka fara yaɗa labarin. Suka rubuta da Faransanci kamar da su gani a nan, inda a taƙaice da suka ƙaryata bayanin, suka ce wannan magana ba ma gaskiya ba ce. Kun gani, the Ministry of Foreign Affairs blah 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 denies this information. Yana suka ce duk jaridun da suka ɗauko wannan labarin ma ba na gaskiya ba ne. To kamar yadda na gaya muku, ana ɓarje gumi tsakanin magoya bayan Ibrahim Traore da kuma 'yan ƙasar Saudi Arabia fa. Ga kaɗan daga cikin bayanan da mutanen ƙasar Saudi Arabia suke yi akan wannan bayanin. Kuma da babban abin tambaya a nan shine, shin me ra'ayinku dangane da wannan abin da ke faruwa? Shin kuna ganin da cewa shin da gaske da maganar masallacin ko kuma dai ƙaryan mutane ce? Mu haɗe a comment section. Allah samu dace. Sai ko maganar masallatai, magana ta gaskiya, a shekarar 2019 akwai maganar ƙasar Saudi Arabia da kuma sauran da Turkey da Iran suna gina masallatai a Afirka, amma ba ma a Burkina Faso ba ne. Kuma a cikin waɗannan ƙasashen guda uku, da Iran da Turkey da Saudi Arabia, duka suna gina masallatai ne domin su kulla alaƙa da ƙasashen musulmai da ke cikin ƙasar Afirka, da ke cikin nahiyar Afirka, al misali kamar yadda kuke gani. Kuma kowa ya san da cewa ƙasar Iran da ƙasar Saudi Arabia kamar gasa ake, ba a ga maciji. Kuma in general, ko ba gwamnatin Saudi Arabia ba, wai maganar gina masallatai a Afirka, na san da yawa da yawa akwai masu kuɗi a Afirka, a ƙasar Saudi Arabia, da ke shirin su gina masallatai ko kuma su gina wani abubuwan a nahiyoyin Afirka. Ko da sanda na je Umra ma na ga mutanen da al misali suka mana magana da ni da abokaina suka gina makarantu da masallatai a Afirka lokacin. Kamar ta gani nan a November ne fa an gina masallaci a Djibouti, ƙasar Turkey ta gina masallaci ƙato a Djibouti. Ba ma shi ba, za ƙasar duk akwai dai gine-gine da ake yi da dama wanda nan masallatai ne da ƙasashen nan guda uku suke ginawa a Afirka. To amma dai wannan magana da ake cewa wai ƙasar Saudi Arabia tana son gina masallatai 200, Ibrahim Traore ya ce a wasu suna ganin cewa kamar ana so a haɗa faɗa tsakanin ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Burkina Faso, wanda shine har su hukumar Burkina Faso suka ƙaryata, domin alal misali mutum yana baka tallafi ta ilimi da sauran abubuwa, wasu kuma su haɗa ku faɗa sai su ce ai ba ta ilimin ne yake baka ba, yana baka ne kawai don a gina masallatai. Kuma asalin labarin ya samo asali ne daga wajen BPI News. Kuma in zaka duba duka labaran gidan jaridun da suka wallafa wannan abin, duka gidan jaridun baka san su ba, irin ƙananan ƙananan gidan jaridu ne, wanda gashi nan ministrin ta ƙaryata labarin da kanta. Kuma yes, kuma su ma kansu kamar su gani mutanen ƙasar Saudi Arabia suna fitowa suna kare ƙasar, suna cewa fa ana so ne a ɓata mutuncin zumuncin da ke tsakanin ƙasar Saudi Arabia da kuma ƙasar Burkina Faso, ko ana so a ɓata musulunci da kuma ƙasar Saudi Arabia suna.